Su bisa bari annahu kanu yakfuruna bi ayati Allah, don ba su yarda da ayoyin Allah ba, annabawan Allah da kuma alqur'anin Allah. Wa yaqtuluna al-anbiya, suna kashe annabawa. An ce a rana ɗaya da safe sun kashe annabi 40, da la'asar sun kashe waliyai guda 400. Yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqqi, suna kashe annabawa ba da haƙƙi ba, ba su yi musu komi ba. Daga an idan muku da saƙon Allah ba za ku yi ba, ku ƙyale shi ba da ya kai ga kisa. Zalika bi annahu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna bi ghairi haqq. Zalika takidu bima asaw, wato domin sun saba ma amran Allah, umarnin Allah. Wa kanu ya'taduna, sun zama yatajawazuna al halala ila haram, suna tsallake halal zuwa ga haram. Alhamdulillah, za mu kwana a nan. Mun samu gangama mai kyau, mun samu rubu'i na izifi na 7. Za mu ɗaura karatu a nan da izinin Allah. Allah ya sa muna cikin bayan da za su ga baɗi lafiya, muna cikin bayan da za su kai baɗi, in kuma Allah ya ɗauki rayuwar mu, to muna neman gafararsa. A har muna raya muna neman gafararsa. Abinda muka faɗa muka yi daidai, Allah ya sa muka dace, to Allah ya ba mu ladansa. Wanda kuma muka yi kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala muna roƙon sa ya gafarta mana. Malamanmu da shehannanmu da suka tsaya akan rayuwarmu, muka koyi abin da muka koya bakin iko, Allah ya saka musu da alkhairi. Da iyayenmu duka, Allah ya sa suna kyakkyawan matsayi, Allah ya jaddada musu gafara, Allah ya ƙara musu rahama, Allah ya sa suna kyakkyawan matsayi, Allah ya sa su huta, Allah ya yarda da su yadda suka tafi lafiya suka gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya mu tafi lafiya. Zuwa albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da ya dame mu na duniya da na lafiya, Allah ya ɗauke mana. Dukkan kunci da tsanani Allah ya raba mu da shi. Dukkan alkhairi da sauƙi Allah ya sada mu shi. Kowa ɗan adam Allah ya jarabce mu, kowa da damuwarsa da bukatarsa a wurin Allah, shi ne bashariya ne. Cikin dare da ake hasashe da izinin Allah, inda yi wa musulman duniya sun yi ittifaqi cewa ana hasashe dare da Lailatul Qadr a yau, to kowa sai dage yin ibada da abin da Allah ya yassare masa da ibada bakin gwargwado, kada a ƙara da dare duka a cikin barci, a samu abin da aka taɓa da Allah kuma ya karɓa ya sa a dace da wannan dare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta kwaɗaitar da al'ummarsa a cikinsa, wanda ya dace da daren har Allah ya yarda da wani ibadarsa, to ba shi ba fushin Allah har abada, kuma ba shi ba wani damuwa har abada. Allah ya sa mu dace. A aka yi wa mu karanta Fatiha kafa ɗaya, Qul huwallahu kafa uku, kowane da basmala, hadiya ga iyayenmu da shehannanmu da kuma kursi da dukkan mamatan mu, Allah ya da musu gafara. Fatiha ɗaya, Qul huwallahu da basmala, ayatul kursi uku.
Fatiha ɗaya, Qul huwallahu uku, kowanne da basmala da ayatul kursi kafa ɗaya.
Uku.
Ayatul kursi uku.
Fatiha da salatul Fatiha.
Fatiha da salatul Fatih. Salatul Fati kafa uku. Salatul Fati kafa uku. Amin. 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 Allahumma amin. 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 صل على محمد يا ربنا. Qul huwallahu 11 kowanne da basmala.